Koyi wannan addinin. Da haka duk wanda ya yi suka ko yake suka akan sahabbai ko yake cewa babu hadithi, to in ce babu hadisi, to ka nuna Annabi shi kadai ya rayu kenan, babu wani sahabi da ya rayu tare da shi. To wayannan sahabban su ne wanda Allah maɗaukakin sarki ya tsarkake su, su ne wanda Allah maɗaukakin sarki ya ce radiyallahu anhum wa radu an, su ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la tasubbu ashabi, kar ku sake ku zagi sahabbaina. To yanda rayuwarsu take abin koyi ne, yanda suka ba da lokacinsu da dukiyarsu da jininsu don addinin Musulunci ya ci gaba. Wancan satin da ya gabata mun yi magana akan Sa'ad bin Mu'az, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yadda a gare shi, wanda shi ne al'arshin Allah Maɗaukakin sarki ya girgiza saboda mutuwarsa. Sannan muka yi magana akan Abdullahi bin Amru bin Haram, mahaifin Jabir, wanda shi aka fara kashewa a yaƙin Uhudu. Suna daga cikin wanda suka ba Annabi sallallahu alaihi wasallama kariya lokacin da mushrikai suke so su kashe shi. Muka yi magana akan Abu Zar, wanda shi kuma ya fi kowa a cikin sahabbai gudun duniya. Muka yi magana kuma a cikin Jarir, game da Jarir bin Abdullahi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa addu'a, kuma shi ne ya buɗe garin Yaman, wanda da suna da wata Ka'aba da ake cewa Ka'abatul Yamaniya, ana bauta a wurin. To ina ga yau za mu tashi akan babu fada'ili Abdullahi bin Abbas radiyallahu an, babin falalan Abdullahi dan Abbas, wanda zai yi wahala ka ɗauko littafin hadithi baka ji Abdullahi dan Abbas ba. Abdullahi dan Abbas shine wanda manzon Allah ya kira shi habru hazihil umma, wanda ya fi kowa fiƙihu a cikin wannan al'ummar. A to wane ne Abdullahi dan Abbas? Ga malam ya kawo mana hadithi guda ɗaya a kansa, amma bari mu ji wane ne shi tukunna, menene rayuwarsa. Abdullahi dan Abbas ƙani ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin Abbas bin Abdulmuttalib yaya ne ga mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Abbas yana daga cikin wanda suke ba Annabi sallallahu alaihi wasallama kariya ƙwarai da gaske tun a Maka, tun kafin a hijira zuwa Madina. Dama da shi da kuma Hamza da aka kashe shi a yaƙin Uhudu, dukkansu baffannin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To Abdullahi bin Abbas ɗa ne ga Abbas bin Abdulmuttalib, wanda Abbas bin Abdulmuttalib wan mahaifin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sahabi ne mai daraja wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe shi ya rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan yana daga cikin ahlul baiti na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana da kusanci ƙwarai da gaske da gidan annabta, amincin Allah ya tabbata a gare shi da kuma baffansa gabaki ɗaya. Ya samu ilimi a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama kai tsaye, don haka manzon Allah ya sanya mishi suna mai fahimta, wanda ya fi kowa fiƙihu a cikin wannan al'umma ɗin. Abdullahi ɗan Abbas ya ce rabbani ummati Muhammad, yana daga cikin manyan malaman al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa a'lamuha bi kitabillah, yana daga cikin wanda ya fi kowa sanin littafin Allah Maɗaukakin sarki Alƙur'ani, tunda shi ma ya koya kai tsaye daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud muka yi bayanin shi a baya. Suna daga cikin makaranta Qur'ani, kuma suna daga cikin wanda suka fi rawaito hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin tun suna ƙanana suna tare da manzon Allah. Wa afqahuha bi ta'wilihi, yana daga cikin wanda ya fi kowa iya fassaran Alqur'ani, kamar irin na Abdullahi bin Mas'ud. To haka shi ma Abdullahi bin Abbas, so da yawa an kana karanta tafsiri sai ka an ce Abdullahi dan Abbas akan aya kaza ya ce kaza. Haka nan littattafan fiqh ce fatawar Abdullahi dan Abbas ita ce kaza. Wa aqdaruha ala nufuz ila aghwarihi wa idraki maramihi wa asrarihi. Wilad ibn Abbas qabla al-hijra bi thalath sanawat, an haife shi shekara 3 kafin manzon Allah ya hijira. Kenan sai da manzon Allah ya shekara 10 da annabta aka haifi Abdullahi dan Abbas. Ashe ƙaramin yaro ne lokacin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana da shekara 3 manzon Allah ya hijira zuwa Madina. Amma kajiba yana daga cikin wanda suka fi kowa rawaito hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ciki.
Walamma tuwaffiya ar-rasul salawatullahi wa salamu alaihi, lokacin da manzon Allah ya rasu, kana lahu 13 sana faqat, yana da shekara 13 kawai. Wa ma'a zalika faqad hafiza lil muslimina an nabiyihin 1660 hadithan asbataha al-Bukhari wa Muslim. Yace duk da haka, duk da ƙarancin shekarunsa, ya haddace wa al'ummar musulmai hadisai guda 1660 daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma dukkan su hadisai ne ingantattu, suna cikin Sahih Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Da haka duk wanda yake zagin hadisan Annabi yana zagin sahabban Annabi ne. Duk wanda kaji ya ce babu hadisi, to yana nufin babu sahabi ko ɗaya kenan, yana nufin babu wani sahabi da ya rayu, manzo Allah shi kadai ya zo, shi kadai ya tafi. Saboda daga wurinsu ne aka samo bayanin Qur'ani, aka samo duk wani bayani. Wurinsu ne su suka faɗa mana wannan ayar a Maka aka saukar da ita. Aka tambaye ka, to ga ayoyi makiyya, ga madaniya, wasu ayoyi an ce a Maka, an ce a Madina. A cikin Qur'ani a ina aka ce ayan nan an sauke ta a Maka? In ka ce kai Qur'ani ne kawai naka, a ina Qur'ani ya gaya maka wannan ayar a Maka ta sauka? Sahabban Annabi ne suka rubuta, suna nan in lokacin da ayar ta sauka sun san inda ta sauka, sun san akan menene. Shi yasa aka raba mana ayoyin da aka saukar, surorin da aka saukar a Makka da surori da aka saukar a Madina. To Abdullahi dan Abbas yana da cikin wa'inda suka san Alqur'ani ƙwarai da gaske, kuma suka san hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walamma wada'athu ummuhu, abin da ya faru lokacin da mahaifiyarsa ta haife sa, hamalathu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ta ɗauke shi ta kai shi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa hannakahu bi riqihi, Annabi ya mai tahnik. Tahnik shine ka sanya dabino a bakinka, to yawunka sai ka sama jaririn. Wannan shine tahnik, shi ake kira tahnik. Fa kana awwalu ma dakhala jawfahu riqun nabi sallallahu alaihi wasallam. Farkon abin da ya fara shiga cikin cikinsa shine yawun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa dakhalat ma'ahu taqwa wal hikma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya masa tsoron Allah da kuma hikima. Shi yasa Allah ya ce wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Duk wanda Allah madaukakin sarki ya bashi hikima da hangen nesa, to hakika ya bashi alkhairai masu yawa. Wannan ƙaramin yaro ba Quraishe kuma ba Hashime ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko yaushe suna tare da manzon Allah, baya barin Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin halin zaman gida da halin tafiya. So da yawa zaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke shi akan raƙuma ko kuma akan taguwa ko akan alfadarinsa in zai yi tafiya. Fakana yu'iddu lahu ma'a wudu'ihi idza hamma an yatawadda'a. Ya kasance duk lokacin da ya ga alamar Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi alwala, shi yake zuwa ya zuba ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ruwan alwala. Wa yusalli khalfahu idza waqafa lis-salah. Yana sallah a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya ga manzon Allah zai yi sallah, sai ya zo ya tsaya ya sallah a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Haddasa an nafsihi, yana ba da labarin kanshi Abdullahi dan Abbas ya ce wata rana hamma Rasulullah sallallahu alaihi wasallama alaihi bil wudu zata marra. Wata rana manzon Allah yana son ya alwala, fama ashra an a'adattu lahu alma. Manzon Allah bai sani ba, kawai sai na ɗibo masa ruwan alwala na aje masa. Fasurra bima sana'atu, sai farin cikin abin da na aikata. Walamma hamma bis salah, lokacin da na ga manzon Allah na nufin yin sallah, ashara ilayya an aqifa bi izaihi, manzon Allah ya min ishara in tsaya a gefensa. Fa waqaftu khalfahu, sai na ga ba ladabi ba ne in tsaya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na dan koma baya na tsaya a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falamman tahti salatu mala alayya wa qala, da aka idar da sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juyo ya ce ma mana aka an takuna bi izai ya Abdullah, ya kai Abdullahi, me yasa baka tsaya kusa da ni ba? Fa qultu, sai na ce, yana ƙaramin yaro fa, anta ajallu fi atabi wa a'azzu min an uwazika ya Rasulullah. Ya manzo Allah, ai ka wuce nan, ya wuce in zo in yi kafaɗa da kai ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To farafa ilaihi ila sama, sai manzo Allah ya ɗaga hannun shi ya masa addu'a, ya ce: "Allahumma atihi hikma, ya Allah ka bashi hikima." A wata ruwayar: "Allahumma faqihu fid ɗin, ya Allah wannan yaron Abdullahi dan Abbas ka fahimtar da shi wannan addinin." Shi yasa aka sanya mishi suna habarul umma, wanda ya fi kowa fiqihu a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma hakika Allah ya karɓi addu'ar, ya karɓi addu'ar. Sannan yana daga cikin labarin Abdullahi dan Abbas game da neman ilimi, ya kasance mai ladabi wa malamansa. Duk wanda za su koya masa karatu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to hakika yana girmama su. Faqad kana yu'li min qadar ulama, yana ainihin ɗaukaka, yana girmama malamai ƙwarai da gaske. Wata rana Zaidu bin Thabit, Zaidu bin Sabit yana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana daga cikin wanda suke rubuta Alqur'ani, yana daga cikin katibul wahyi, wanda suke rubuta ma manzo Allah Qur'ani in wahayi ya sauka. Wa ra'asu ahli Madina fil qada, kuma shine shugaba na alƙalanci a garin Madina shi Zaidu bin Sabit. Wal fiqh, shugaban masu fiqhu, wal qira'a, da shugaban masu karatun Alqur'ani, wal fara'id, kuma shi yafi kowa sanin rabon gado a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Abdullahi dan Abbas yana zaune, sai Zaidu bin Sabit ya zo zai hau kan dokinsa. Abdullahi dan Abbas ya yi maza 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 ya zo ya kama shi, ya taimake shi, ya ɗora shi akan dokinsa. Wa yumsiku lahu rikabahu, kuma ya kama masa linzamin dokin. Faqala lahu Zaid, sai Zaid bin Sabit ya ce: "Da an ka yabna ammi Rasulillah, ya kai ɗan gidan baffan Annabi, ka bari mana." Faƙala Ibnu Abbas, sai Ibnu Abbas ya ce: "Haka za umirna an naf'ala bi ulama'ina, haka aka umarce mu mima malamanmu." Kaga sahabi ne shi, amma da yake san yana daga cikin ƙananan sahabbai, sai yake girmama na gaba da shi, shine Zaidu bin Sabit. Duk da cewa shi ma yana daga cikin makaranta Alqur'ani, duk da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa addu'a, ya ce Allah ya fahimtar da shi addini da kuma hikima, amma hakan bai ruɗe shi ba, hakan bai sa shi girman kai ba. In ya ga na gaba da shi, yana girmama shi ƙwarai da gaske. Zaidu bin Sabit ya ga irin yanda Abdullahi dan Abbas ya girmama shi, sai ya ce to, sai ya kama hannunsa. Da ya kama hannunsa, sai ya sumbanci hannun Zaid, hannun Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas sai ya ce: "Wani irin abu ne kake yi?" To su yana daga cikin al'adar Laraba, in mutum ya sumbanci hannunka ko ya sumbanci gemunka, girmamawa ne su a wurinsu, girmamawa ne. To sai shi ma Zaidu bin Sabit ya ce masa: "Hakaza umirna an naf'ala bi ahli baiti nabiyina, mu ma haka aka ce mu dinga girmama ahlul baitin annabin mu sallallahu alaihi wasallam." To ashe yaro ne, duk da aka ce yaro ne dan shekara 13, yaro ne wanda yake mai tarbiyya, ya samu ladabi, wanda ya tashi a gaban Annabi, Annabi ya tarbiyyantar da shi. Yana daga cikin abubuwan da za mu koya a wurin Abdullahi dan Abbas shine nuna neman ilimi tun mutum yana ƙarami, da kuma rashin wulaƙantar da wanda suke gaba da kai, da girmama wanda suke gaba da kai komin iliminka. Da haka Masruk bin al-Ajda yake cewa, ɗaya daga cikin tabi'ai, ya ce: "Wallahi kuntu idza ra'aytu Ibn Abbas qultu ajmalun nas." Ya kasance in na ga Abdullahi dan Abbas, sai in ce ya fi kowa kyakkyawan ɗabi'a a cikin mutane. Fa'iza na ɗaƙa, in yi magana kuma, afsahun nasi, za ka ga ko ya fi kowa fasaha da iya magana. Fa'iza ta haddasa, in ko yana magana akan ilimi, a'lamun nasi, za ka san cewa ya fi kowa ilimi a cikin mutane. Da haka Abdullahi dan Abbas, mutane suke tururuwa a ƙofar gidansa saboda koyon karatu a wurin Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya rasu yana da shekara 71, yana da shekara 71, bacin ya cika duniyan nan da ilimin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da hikima da ya koya daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma tsoron Allah Da ya koya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da aka rawaito shine lokacin da yake cikin rashin lafiya na rasuwansa, bai gushe ba yana karanta wa'innan ayoyi da suke cikin Suratul Fajr, yana cewa: "Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Wannan ayoyin yake karanta har ya rasu. Yake wannan rai wacce take mai natsuwa, ki koma wurin Ubangijinki kina yardajjiya, mai yarda da Ubangiji, wacce Allah maɗaukin sarki zai ce mata ki shiga aljanna ta, kuma ki shiga cikin bayina inda suke na ƙwarai. To wannan shine a taƙaice tarihin Abdullahi dan Abbas, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara yadda a gare shi. To a nan malam ya kawo mana hadisi guda ɗaya, shi kuma hadisin ma nashi ne na Abdullahi dan Abbas ɗin. Ya ce hadisu ibn Abbas annan nabiy sallallahu alaihi wasallam dakhala al-khala'a. Abdullahi dan Abbas ya ce lallai wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga ban ɗaki. To sai na gane in ya fito alwala zai yi. Kafin ya fito, fa wada'tu lahu wadu'an, sai na sanya masa ruwan alwala. Akwai koyi a nan? Eh, akwai koyi. Ina 'ya'ya? Ya kamata ashe mutum ya dinga sanin menene zai faramta ma mahaifansa. Duk abin da ka san mahaifinka yana so, za in ka yi zai yi farin ciki ya murna, to shi ya kamata ka dinga yi, ba sai an ce maka ka yi ba. Qala, sai ya ce: "Man wada a haza?" Manzo Allah ya fito ya ce: "Waye ya sanya min ruwan alwala?" Kamar ya san zan yi alwala. Fa ukhbira, shi da ya sanya ruwan alwalan kawai sai ya tafi. Sai aka ba shi labari Abdullahi dan Abbas ne ya zuba maka ruwan alwala. Faƙala, sai Annabi ya ɗaga hannunsa sama ya ce: "Allahumma faqihu fid din." Ya Allah, wannan yaron Allah ka fahimtar da shi addini. To kai kuma mahaifi, ga role ɗinka kai ma. Ashe addu'a ake ma 'ya'ya, ba a aibanta su ko da ko kuskure yayi. Duk kuskuren da ɗanka ya maka, kakka sake ka aibanta shi, ka yi haƙuri, ka danna zuciyan. Jarabawanka kenan. Za ga wani kayi mai tarbiyya, ka sa shi makaranta, ka yi kaza, ka yi kaza, amma kuma kaga baya jin magana. To dinga yi masa addu'a, ka yi haƙuri, ka kai zuciya nesa, kakka sake kai mishi mummunan magana. Kamar yadda za mu ji a in muka zo ina ga wurin Abdullahi bin Umar ko kuma Anas bin Malik, za mu ji me ya faru tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana. To don haka kaga akwai abubuwan koyi sosai. Ashe kawai ba falalan ba ne, akwai abubuwan da za mu tsinta na koyi. Kai kake ɗa, ya kamata ka zanto mai biyayya, mai faramta ma iyayenka. Kai kuma mahaifi ko mahaifiya, ku zanto masu yin addu'a ko yaushe, ko da ko kuskure aka yi, ko da an munanta maka ne, yi ƙoƙari ka danna zuciyarka, zama mai addu'a, Allah ya shiryar da kai. Kar a saba da la'ananne, tsinanne, kaza kaza kaza, abubuwa da ba su da amfani. Kar mutum ya saba da zagi da munanan maganganu akan 'ya'yan shi ko matan shi. Wannan abin zai iya mai tasiri, ba a yanzu ba, ko a nan gaba zai iya mai tasiri. Kai yanzu kai kanka baka sani ba, kila addu'an wani kakanka ne ka zo ka ganka a masallaci. Sosai kuwa, sosai. Ba gashi yasa mahaifiyar Maryam ba, da ta haife ta, ta ce: "Ya Allah, ina neman mata tsarin ka, ka tsare ta, ka kare ta da zuriyanta daga shedan." Kaga da ta tashi sai ta haifowa, ta haifo Annabi Isa. To ashe addu'a tana bi. Haka Annabi Ibrahim, addu'ar da ya tsaya yi lokacin da suka gama ginin Ka'aba da shi da ɗanshi Annabi Ismail, ya jero addu'o'i, ya ce: "Wajnibni wa baniya an na'budal asnam." Ya Allah, ka kare ni da ni da ‘'ya'yana, yana nufin ‘'ya'yan shi da jikokin shi, kar mu bauta ma gunki. Me ya faru? Sai zanto dukkan annabawa ta tsatson Annabi Ibrahim ne. Aka ba shi Annabi Ishaq da Annabi Ismail. Duk yawancin Banu Isra'il ta Annabi Ishaq ne. Sai ya zanto addu'ar ya bi su. To don haka Annabi ya mai wannan addu'an, kuma addu'an ta bi shi har zuwa rasuwansa. Allah maɗaukin sarki ya ƙara yadda a gare shi. Sai sahabi na gaba, babun min fada'i Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, babin falalan Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Shi Abdullahi dan Umar falalan shi ta yi yawa sosai ƙwarai da gaske. Duk wanda yake mashaban Malikiya to yana samun falalan Abdullahi dan Umar.
Domin Nafi' shine tabi'i, shine ɗalibin Abdullahi dan Umar. Shi kuma Nafi'u shine malamin Imamu Malik. Kenan duk wanda zai ɗauki Muwatta ya karanta, duk wanda zai ibada a mashaban Malikiya, to sai Abdullahi dan Umar ya samu lada, saboda shine malamin Imamu Malik. So dai an ka buɗe Muwatta sai ka ji an ce haddathani Yahya an Malik an Nafi an Abdullahi bin Umar an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Yahaya ya bani labari daga Imamu Malik daga Nafi. Nafi kuma shine malamin ɗalibin Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar ɗalibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga falalan Abdullahi bin Umar tana da yawa. Shi ya fi kowa riko da sunna a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin yana lura da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma ya rayu a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine dan gidan Umar bin Khattab, shine dan uwan Hafsa matar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dukkan su a gidan manzon Allah suke kwana. Su Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Abbas, su Anas dan Malik, mafi yawancin su Abdullahi bin Umar wata rana sukan kwana a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To dukkan su wannan Abdullahi duk yawanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi tarbiyyan su. To Abdullahi bin Umar yana daga cikin wanda ya fi kowa riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Anan ma malam ya kawo mana hadisin shi, ce hadisu Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu qala, hadisin Abdullahi dan Umar Allah ya kare yadda a gare shi yace kana ar-rajulu fi hayatin nabi sallallahu alaihi wasallam idza ra'a ru'yan qassaha ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ya kasance a zamanin manzon Allah yana raye, duk wanda ya mafarki to sai ya zo ya faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya fassara masa mafarkinsa. Manzon Allah yakan zauna bayan la'asar sai ya tambaye su hal min ru'ya, hal min shay, sai manzo Allah ya tambayi sahabbai akwai wani abu ko akwai wanda ya mafarki. Wani lokacin da safe in suka zauna sai manzo Allah ya musu tambayoyi. To shi Abdullahi bin Umar bai taɓa yin mafarki ba. Fatamannaitu an ara ru'yan, yace sai na ta buri na ta fatan nima in yi mafarki. Fa aqussaha ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, in je in ba manzo Allah labari nima a fassara mun mafarkin. Wa kuntu gulaman shabban, yace kuma lokacin na kasance ƙaramin yaro saurayi. Wa kuntu anamu fil masjid, kuma a masallaci ma nake kwana, a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fara'aitu fi nawm, wata rana ina bacci a masallaci sai na gani a cikin bacci na ka anna malakaini akhazani, kamar mala'iku guda biyu sun zo sun kama ni. Fa zahaba bi ila nar, suka tafi da ni wuta. Fa iza hiya matwiyatun ka tayyil bi'r, sai ga wuta an ɗaure ta kamar yadda ake ɗaura rijiya in an yi kar ta dinga faɗawa ɗin nan. To haka aka ɗaɗɗaure wuta ɗin. Wa iza laha qarnani, sai ga wutar tana da hanyoyi guda biyu. Wa iza fiha unasun qad araftuhum, amma kuma sai na ga ga wasu mutane na san su, mutanen kirki ne. Faja'altu aqulu, sai na dinga cewa ina baccin, a'udhu billahi minan nar, a'udhu billahi minan nar, ya Allah ka kare ni daga sharrin wuta, ya Allah ka tsare ni daga wuta. Qala Abdullahi dan Umar ya ce falaqiyana malakun akhar, muna cikin haka kawai sai wani mala'ikan ya haɗu da mu muna tafiya. Wa iza faqala li, sai ya ce mu lam tura, kar ka ji tsoro, kar ka ji komai. Faqasastuha ala Hafsa, ina tashi sai na shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na ba Hafsa labari, yaye shi kenan, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma Hafsa faqassatha Hafsatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ita kuma Hafsa sai ta ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin kissa abinda na gani a cikin bacci. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ni'imar rajulu Abdullahi, madalla da mutumin kirki Abdullahi bin Umar. Law kana yusalli min al-laili, ka da ma yana sallan dare da ni'imomin sun fi haka. Ashe ba wuta ya gani ba, aljanna ce. Dama ya ce ya ga mutanen kirki, wani mala'ika ya ce kar ka ji tsoro. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai da ma yana sallar dare to da darajar shi sai tafi haka, da darajar shi sai tafi haka. Wannan kaga ishara Annabi sallallahu alaihi wasallama yake masa. Kaga sallan dare ba wajibi ba ne ko?
To sai manzo Allah bai ce mai ka dinga sallar dare ba, sai mai ishara, ya gaya ma Hafsa ta gaya mishi, madalla da mutumin kirki Abdullahi, dama a ce yana sallan dare, da ni'imomin da zai samu a aljanna da sun fi haka. To sai Abdullahi bin Umar ya ce fakana ba'adu, tunda Hafsa ta zo ta bani labarin abin da manzo Allah ya faɗa, ce la yanamu min al-layli illa qalil, sai ya daina bacci da daddare sai dai dan kaɗan. Kullun sallar dare yake yi, kullun sallar dare. To kaga wannan yana daga cikin abubuwan darussan da za mu koya. Ashe koyaushe mutum ya dinga soma ɗan uwansa alkhairi. Kaga manzon Allah yana soma sahabbansa alkhairi. Kaga sai ya gaya mishi wancan mafarkin da ya ni'ima ce, kuma da a ce ma zai dinga yin sallar dare, ka gani ya ƙara akan farillai, to da darajarsa sai ta fi haka a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan yake nuna mana kullum ka dinga kwaɗaitar da na kusa da kai akan aikin alkhairi. In yayi wannan aikin kana da lada. Duk wanda ka ga yana sakaci da sallolin jam'i ne, sallolin farilla, ko a'a baya nafila ne, ka kwaɗaitar da shi da hikima. Kuma ka ce, wane, me yasa baka yin nafila? Sai ya ce, ina ruwanka? To dole ne? Ba haka ake yi ba. Kaga manzo Allah bai ce Abdullahi bin Umar baka yin nafila shi yasa, ce a'a, sai ce kai madalla da Abdullahi, dama a ce yana sallar dare. To shi yasa duk lokacin da mutum zai yi magana ya zanto mai hikima a wurin isar da saƙo, ya zanto mai fasaha wurin isar da saƙo, kuma lokacin da ya dace a isar da saƙon. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Abdullahi bin Umar yana daga cikin malamai wanda ya karantar da tabi'ai da yawa, ya karantar da tabi'ai da yawa kamar yadda muka faɗa. A duk yawancin mazhabobin Imamu Malik, hadithan Muwadda, sai ka ji an ce an Abdullahi bin Umar, an Nafi, an Abdullahi bin Umar. Sai sahabi na gaba, babu min fada'ili Anas bin Malik radiyallahu an, babin da zai yi magana game da falalan Anas dan Malik. To Anas dan Malik shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya raine shi, shine dan gidan Ummu Sulaim. Mun yi labarin mahaifiyarsa a baya. Shi ma za mu karanta daga cikin labarin Anas, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yadda a gare shi. Yana daga cikin wanda suke son Annabi sallallahu alaihi wasallama tun kan Annabi ya hijira, tun da dama suna da dangantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga lokacin da suka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai dawo garin Madina, to Anas yana daga cikin kullum su je su duba hanya, manzon Allah ya taho ko bai taho ba. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi ya mai wata addu'a, shi ma ya ce Allahumma rzuqhu malan wa waladan wa barik lahu. Addu'ar da manzon Allah ya masa kenan. Kaga wancan aka ce Allahumma faqihu fid din, a wata ruwayan wa allimhu ta'wil, ya Allah ka fahimtar da shi addini kuma ka koya mishi fassaran Qur'ani, a wata ruwayar wal hikma. To shi kuma Anas, manzo Allah ya ce ya Allah ka azurta shi dukiya mai yawa, ka ba shi ‘ya'ya masu yawa, kuma ka yi mishi albarka. Wannan ita ce addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma Anas. Kana Anas bin Malik fi umri al-wardi hina laqanathu ummuhu al-Gumaisa ash-shahadatayn. Anas dan Malik ya kasance yana dan ƙarami lokacin da mahaifiyarsa, mun yi labarin ta, Ummu Sulaim kenan, wasu suka ce sunanta Al-Gumaisa, lokacin da ta laƙana mai shahada guda biyu tun yana ɗan ƙarami. Wa atra'at fu'adahu, ta raini zuciyarsa akan san Annabi sallallahu alaihi wasallama tun manzon Allah bai dawo Madina ba. Ta sanya ma zuciyarsa hubbu nabiyyil Islam, san annabin musulunci. Anas sai ya taso kan son manzon Allah da son addinin musulunci. Wannan yana daga cikin abin da iyaye ya kamata su yi. Wajibi ne akan ka ka sanya ma ɗanka sanin Allah Maɗaukakin sarki da san Allah, ka sanya ma ɗanka son Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma son musulunci. Wannan su ne abubuwa guda uku wanda za a tambayi mutum a kabari dama: sanin Allah, sanin addini, Sanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Babu wanda zai tsallake a cikin kabari sai an masa wannan tabbaya. Shine man rabbuka din, ai ma dinuka, man nabiyuka. Dan aka ce maka man nabiyuka, dama za su tambaye ka waye annabinka, aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama, to me zaka faɗi akan shi? Wasu sai su ce a na ji mutane suna faɗi ne, ni ma na faɗa. To kaga addini ba a yin shi a haka. To ta sanya ma ɗanta son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da son addinin musulunci. Wa kam tamanna al-gulamu as-saghiru an yamdiya ila nabiyihi ila fi Makka. So nawa yake fata, yake buri, yake tattauna da mahaifiyarsa, shi fa yana so ya tafi Makka tun kafin manzon Allah ya hijira. Lam yandi ala dhalika tawil waqtin hatta sara fi Yathrib al-mahzuza. Ba a ɗau lokaci mai tsawo ba, Anas yana ta tattauna akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah madaukin sarki ya kaddara manzon Allah zai taso daga Makka ya dawo Madina. Lokacin ne idanuwa suka so su ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, zukata suke fatan su haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma abokin shi Abubakar radiyallahu anhu, tunda an ba su labari cewa ga manzon Allah da abokin shi za su yi hijira. Wa akhadha al-fityanu yushi'una ma'a ishra'ihi kulla sabahin. Abdullahi, Anas bin Malik afwan, kullun yana daga cikin wanda suke tafiya a hanya ko za su hango Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho da shi da abokinsa. Wata rana ana zaune, wata safiya, sai labari ya iso garin Madina cewa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar suna dab da shigowa Madina. Haka Anas dan Malik da shi da sauran yara da mutane suka je suka tarbo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mata daga cikin gida suna leƙowa don su ga wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna tambayan mazajensu ayyuhum huwa, ayyuhum huwa, a cikin shi da Abubakar waye annabin ne a cikinsu, wane ne manzon Allah? Wannan shine yinin da 'yan Madina ba za su taɓa mantawa da shi ba. Zalla Anas bin Malik yaskuruhu hatta nayyafa ala mi'ata min umrihi. Anas dan Malik bai gushe ba yana ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallama har sai da ya kai shekara 100 yana magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga manzo Allah ya masa addu'a, ai ya Allah ka yawaita masa dukiya da 'ya'ya, ka yi masa albarka a rayuwa. Anas dan Malik yana daga cikin ƙarshe ƙarshen sahabbai da suka rasu, kuma Allah maɗaukin sarki ya bashi 'ya'ya. Imamun Nawawi a cikin sharhin Sahihu Muslim ƙarƙashin wannan hadisin ya ce malaman tarihi wasu suka ce sai da ya binne 'ya'yan shi kusan 120 wanda suka rasu kafin shi ya rasu. 'Ya'ya kawai wanda Allah ya bashi saboda addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma kada Rasulul Karim sallallahu alaihi wasallam yastaqiru bil Madina. Manzo Allah bai daɗe a Madina ba hatta ja'athu al-Ghumaisa bintu Milhan, ummu Anas, Ummu Sulaim kenan. Lokacin da manzo Allah aka bashi masauki, Abu Ayyub al-Ansari ya ba manzo Allah masauki. Dama an zo ana ta hayaniya, ana ta hayaniya, kowa yana so ya sauke Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai manzo Allah ya sake taguwarsa, ya ce ku yi haƙuri. Taguwar ta tafi, ya ce to duk inda ta tsaya nan manzo Allah zai sauka. Haka lokacin da za a gina masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan taguwar sai ta tafi sai ta tsaya a gidan Abu Ayyub al-Ansari, shine mai masaukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina. To manzo Allah bayan ya sauka bai daɗe ba, sai Ummu Sulaim, mahaifiyar Anas kenan, ta kamo shi lokacin yana ɗan ƙarami. Wa huwa yas'a baina yadayha, tana tafiya yana binta. Summa hayyatin Nabi sallallahu alaihi wasallama, ta je ta yi sallama da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulallah, ce ya manzan Allah, lam yabqa rajulun, babu wani mutumi a garin Madina, wala imra'atun, ko wata mace a cikin garin Madina, illa wa qad athafka bi tuhfa, face sun baka wani abu, bi ma'ana sun ba da gudunmawa. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce shi zai yi kaza, wannan ya ce shi zai yi kaza. Wa inni la ajidu ma uthifuka bihi ghaira ibni haza, ni kuma ban da wata abin da wani abu da zan maka na kyauta ban da ɗana wannan Anas. Fa khuzhu falyakhdumuka ma shi'ita, ya manzo Allah na baka wannan ɗan, ka ɗauke shi ya maka hidima duk yanda kake so. Fa hashya Nabi sallallahu alaihi wasallam fata saghir, Sai manzo Allah ya karɓi wannan yaro yana mai murmushi, mai masa fara'a. Wa masaha ra'sahu bi yadihi sharif, manzo Allah ya shafa kanshi da hannunsa mai albarka. Wa dammahu ila ahlihi, manzo Allah ya sanya shi a cikin iyalan gidansa. Kana Anas bin Malik kama kanu yunadunahu, Anas dan Malik ya kasance kamar yadda abokansa suke kiransa da sunan da manzon Allah ya masa. Sunan shi Anas, amma manzon Allah yana ce mai Unaisun, ya kai dan ƙaramin Anas. Haka manzon Allah yake ce masa saboda dan ƙarami ne a cikin sa'o'insa. Fil ashira min umrihi, yana shekara 10 daga cikin rayuwarsa. Wa zalla ya'ishu, ya ci gaba da zama yana rayuwa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana koyon ɗabi'u kyawawa da karatu a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam har shekara 10 yana ma manzo Allah hidima kamilatun cikakku da manzo Allah ya a garin Madina, to suna tare da Anas. Da haka muka ce duk yawancin hadisan da ake rawaito abin da ya shafi cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, zaka dama ko na Aisha ko Hafsa ko Ummu Salma ko Anas ko Abdullahi bin Umar ko Abdullahi bin Mas'ud, wayannan da suke rayuwa cikin gidan manzon Allah su suke rawaito mana hadisan da yake cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anas yana ba da labarin irin zaman su da Annabi sallallahu alaihi wasallam da yadda manzon Allah ya koya masa kyawawan ɗabi'u. Kuma dama Allah ya gaya mana, ya gaya mu manzon Allah, wa innaka la ala khuluqin azim, kai manzon Allah kana kan ɗabi'u wanda suke kyawawa. To haka duk wanda ya rayu a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suka koyi wannan ɗabi'u din. Wata rana Anas yake ba da labari, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi alaihi fi ahsanin nasi khulqa, manzo Allah ya kasance ya fi kowa kyawun ɗabi'a. Wa arhibuhum sadra, ya fi kowa haƙuri, ba wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama haƙuri. Wa awfiruhum hananan, babu wanda ya kai manzon Allah tausayi. Me yasa ya ce haka? Sai ba da labari ya ce faqad arsalani yawman li hajatin, wata rana manzon Allah ya kira ni ya aike ni dan in masa wata buƙata. Fa kharajtu, sai na fita. To ka san yara. Wa qasadtu sibyana yal'abuna fi suq, kawai da na zo kafin in je inda manzon Allah ya aike ni, kawai sai na wuce ƴan uwana suna wasa a kusa da kasuwa. La'al ab ma'ahum walam azhab ila ma amarani bihi, kawai sai na tsaya ina ta wasa tare da ƴan uwana yara, ban tafi inda manzo Allah ya aike ni ba. Falamma sirtu, ya ce a nan muka wuni muna zaune muna zaune. Falamma sirtu ilaihim sha'urtu bi insanin yaqifu khalfi, ina cikin wasa muna guje-guje, kawai sai na ji kaman wani mutumi ya tsaya a bayana. Wa ya akhuzu bi thawbi, ya kama tufafina haka. Faltafattu, ya ce sai na juya. Fa iza Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yabtasimu, sai ga manzo Allah yana murmushi. Kaga in kai ne kila sai ka falla mushi mari ko ka zage shi, ka aike shi tun safe bai dawo ba har yamma, kuma ka je ka same shi a bakin kasuwar, ga kasuwan bai shiga ba, ya tsaya a bakin kasuwan yana wasa tun safe har yamma. Ya ce wallahi kawai sai ya kama tufafina, ina juyawa sai manzon Allah ya mun murmushi, sai ya ce min ya Unais, ya kai ɗan ƙaramin Anas, a zahabta haisu amartuka, ko ka je inda na aike ka kuwa? Ya ce fartakabtu wa qultu na'am inni zahibul an ya Rasulullah. Ya ce wallahi sai na juya, ce jikina yana ɗan rawa ina tsoro, na ce a ya manzan Allah ban je ba, amma yanzu zan tafi, yanzu yanzu nan zan tafi inda ka aike ni. To kaga wannan ake nuna dole in kana tarbiyya sai ka dinga kai hankalinka nesa. Sai ka dinga kai hankalinka nesa. Kaga inda manzo Allah ya mu'amalance shi. Shi yasa ce wallahi laqad khadimtuhu 10 sinin, ce na rantse na ma manzo Allah hidima shekara 10. Fa ma qala li shay'un lima sana'tu, bai taba mun tsawa ba, ce me yasa kai kaza. Haka nan a wani abin kuma da ban yi ba bai taba mun tsawa ya ce lima tarakta, me yasa ka bar kaza ba kai ba. Ya ce wa kana Rasul sallallahu alaihi wasallam idza nada Anasan saggirhu tahabbuban wa tadhallulan wa tadlilan. Ya ce manzo Allah in zai kira shi sai ya dan kankanta sunan, maimakon ya ce Anas sai ya ce Unais, Ya kai ɗan ƙaramin yaro Anas. Ya ce har abokaina suna kirana da wannan sunan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kirana da shi. Wa kana yugdiqu alaihi min nasaihihi wa mawa'izihi. Ya kasance manzon Allah yana mun nasihohi, yana mun wa'azozi. Manzon Allah ya cika zukatana ko zuciyata da addu'o'i da wa'azozi. Ya ce yana daga ciki, wata rana manzo Allah sai ya ce mun: ya bunayya, ya kai ƙaramin ɗana, in qadarta an tusbiha wa tumsi wa laysa fi qalbika gishshun li ahadin faf'al. Yace in zaka iya ka wayi gari ka kai yammaci baka ha'inci kowa ba, to ka yi ƙoƙari ka dinga yin haka. Kar ka zanto mai algushi, kar ka zanto mai ha'intan mutane. Yace yana daga cikin nasiha da wa'azin da manzon Allah yake mun. Yace: ya bunayya, inna dhalika min sunnati, wa man ahya sunnati faqad ahabbani. In manzon Allah ya wani abu na masa tambaya, ya manzon Allah, wannan al'amarin ya yake? Sai ce wannan yana daga cikin sunnata, duk wanda yake son sunna na kuma hakika yana sona. Wa man ahabbani kana ma'i fil janna, duk wanda yake so na zai kasance tare da ni a cikin aljanna. Yace wata rana kuma sai ya ce: ya bunayya, ya kai ɗana, iza dakhalta ala ahlika fasallim. Duk lokacin da ka tafi gida, ka tafi wurin iyalanka, to kai sallama. Kar ka ce ai gidanka ne kawai ka faɗa. Fasallim yakun barakatan alaika. Wannan sallamar da mai gida yake yi za ta zanto albarka a gare shi, wa ala ahli baitik, kuma za ta zanto albarka ga mutanen gidanka. To kaga dukkan wannan ya ce yana daga cikin wa'azozin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake mun. Asha Anas bin Malik ba'da wafatin Rasulullah sallallahu alaihi wasallama naifan wa 80 aman, mala khilala hasudur. Anas dan Malik ya rayu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama kusan shekaru 80 da wani abu. Kaga lokacin da manzon Allah ya rasu yana da shekara 20 da wani abu. Ya rayu shekara 83 bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan yayi shekara 103. Shekara 103 yayi. To lokacin da manzon Allah ya rasu yana da shekara 20. To bayan nan kuma ya zo ya shekara 83. Mala'a khilala hasudur ilman min ilmin rasul. Ya cika duniyan nan da ilimi daga cikin ilimomin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ahya fiha alqulub, ya rayar da zukatan mutane masu yawa daga cikin sahabbai da tabi'ai wanda suka koyi karatu a wurin shi, ya shirya da su shirya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce yana daga cikin abin da ba zai taɓa mantawa da shi ba shine addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa. Shine ya ce hakika manzon Allah ya mun addu'a, ya ce: Allahumma rzuqhu malan wa waladan wa barik lahu. Shine walaqad da'a Rasulullah sallallahu alaihi li Anas. Manzon Allah ya ma Anas addu'a, ya ce ya Allah, kai masa arziki mai yawa, ka bashi dukiya mai yawa, ka bashi 'ya'ya masu yawa, kuma kai mishi albarka. Ya ce wa qad istajaba Allah subhanahu du'a nabiyihi alaihi salam, kuma Allah ya karɓi addu'an annabinsa a kaina. Fakana Anas aksar al-ansari malan. Anas yana daga cikin wanda ya fi kowa dukiya a cikin mutanen Madina. Kaga a cikin mutanen Makka kuma Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf ya fi kowa dukiya a cikinsu, duk da cewa dukkan su Sayyidina Usman, Sayyidina Abubakar, kowa yana da dukiya. Hatta innahu ra'a min auladihi wa hafadatihi ma yazidu ala 100. Mala ya ce har ya ga 'ya'ya da jikoki fiye da 100 da wani abu. Waqad barakallahu lahu fi umri. Allah ya ma shekarunsa albarka kamar yadda manzon Allah ya masa addu'a. Hatta asha qarnan kamilan wa fawqahu salas sanawat. Ya rayu karni guda, shine shekara 100, shine karni ɗaya, har da ƙarin uku a kai, shekara 103 yayi a duniya Anas. Wa kana Anas radiyallahu anhu shadidur raha li shafa'atin nabi sallallahu alaihi wasallam yawm al-qiyama. Ya kasance duk inda Anas ya zauna yana mai tsananin kwaɗayin ceton Annabi sallallahu alaihi wasallama a gobe kiyama. Fa kasiran ma yaqul, so da yawa in muna zaune da Anas sai ya ce: inni la arju an alqa Rasulallah fi yawmil qiyama. Ba abin da nake fata a duniyan nan sai in haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama a gobe kiyama, in ce: ya Rasulallah, haza huwaidumuka Unais. Ya manzon Allah, wannan shine ɗan ƙaramin yaron nan naka mai maka hidima Anas.
Walamma marida Anas bin Malik marad al-maut qala li ahlihi, lokacin da Anas dan Malik ya zo rashin lafiya na rasuwansa, sai ya ce ma iyalansa: laqqinu la ilaha illallah, ku dinga laƙana mun la ilaha illallah. Summa zalla yaquluha hatta mat, sannan ya dinga faɗa har sai da ya rasu yana faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah, muhammadur rasulillah. To wannan malai ce hani'an li Anas bin Malik al-Ansari, madalla da rayuwar Anas dan Malik, mutumin Madina, wanda ya rayu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama tsawon shekaru 10 cikakku, tare da wa'azi da abubuwan koya da yawa a ƙarƙashin wannan. To wannan shine kaɗan shi ma daga cikin labarin Anas. Bari mu ji hadithan da shi kuma malam ya kawo mana game da rayuwa da kuma falala na Anas ɗan Malik. Malam ya kawo mana hadithai guda biyu, ya ce hadisu Anas an Ummu Sulaim. Ummu Sulaim ita ce mahaifiyar Anas. Hadisin Anas daga Ummu Sulaim qalat, ta ce: ya Rasulallah, ya manzan Allah, Anasun khadimuka, ud'ullaha lahu. Wannan shine Anas. Kaga mun an faɗi yadda ta kawo shi bayan manzo Allah ya zauna ya sauka, kowa yana kawo abin da yake da shi, ita kuma ta kawo Anas. Ce wannan shine mai maka hidima, ya manzo Allah, kai masa addu'a. To shine manzo Allah ya masa wannan addu'an: Allahumma aksirhu malahu, ya Allah ka yawaita masa dukiya, wa waladahu, ya Allah ka yawaita masa 'ya'ya, wa barik lahu fima a'taitahu. Abinda ake so kenan, ba yawan dukiyan ba, ba yawan 'ya'ya ba, masu albarka. Sannan ka yi masa albarka a cikin abin da ka basa. Wannan yana daga cikin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama: Allahumma hdini fi man hadait, wa afini fi man afait, wa tawallani fi man tawallait, sai ce wa barik li fi ma a'tait. Ya Allah, ka min albarka a cikin dukkan abin da ka bani. Kenan ana son albarka a cikin dukkan abin da Allah madaukakin sarki ya baka. Kenan tarin abu bai da wani daraja a wurin Allah in babu albarka a ciki. To duk abin da zaka roƙa a wurin Allah madaukakin sarki, ka roƙi Allah ya baka mai albarka. Abin da Allah ya baka kuma ka roƙa ya baka, ya sanya maka albarka a ciki. Sai hadisi na biyu a cikin wannan babi, ya ce hadisu Anas bin Malik qala asarra ilayya nabi sallallahu alaihi wasallam sirran. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa min wata magana. Shi yasa suke cewa sahibu sirri rasulillah, abokin sirrin Annabi. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa min wata magana daga ni sai shi. Fama akhartu bihi ahadan ba'dahu. Yace wallahi manzon Allah da ya faɗa min wannan magana ban taɓa gaya ma wani ba. Wala qad sa'alatni Ummu Sulaim, mahaifiyata Ummu Sulaim ta tambaye ni, fama akhbartuha bihi, ban faɗa mata ba. Akwai hadithin, cikakken hadithin da ta tambaye shi, manzo Allah ya aike shi ne, sai ya biya gida ranan. Sai ta ce ina za ka tafi? Ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya aike ni. Ina ya aike ka? Sai ce ba zan faɗa ma wani sirrin manzon Allah ba. Haka ya gaya mahaifiyar. Ita kuma mahaifiyar da yake tana da tarbiyya sai ta ce to ina horonka, ina maka kashedi, kar ka sake wani ya tambaye ka ka faɗa mishi abin da manzon Allah ya aike ka. Kaga sai ta ƙara ƙarfafa ɗanta akan kiyaye sirri. To shi yasa Anas ɗan Malik ya yi rayuwa mai kyau, kuma akwai abubuwan koya da yawa a cikin rayuwarsa. Allah maɗaukin sarki ya ƙara yadda a gare su. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala.